Bidiyon tsiraicin Teemah Makamashi Hassan Makeup ya bankaɗo. Halin da Adam Zango ke ciki, gaskiya ta fito. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine bidiyon tsiraicin Teemah Makamashi fa Hassan Makeup ya bankaɗo su bayanai, inda ya yi alawadai da abin da ya faru kan ƙoƙarin bankaɗo bidiyon tsiraicin nata. Lallai Hassan Makeup dai a bidiyonsa da ya wallafa ya ce bai ji daɗi ba, sannan kuma duk wanda yake ƙoƙarin buɗe wannan bidiyo ya yi haƙuri ya daina. A taƙaice dai Hassan Makeup ya san wannan mutumi da yake ƙoƙarin bankaɗo bidiyon, amma ya ce duk da ba sa shiri da kulun kuluwa, amma dai ba zai ji daɗi ba a bankaɗo bidiyon ta. Wanda ga bisani ne fa muka leƙa comment section, inda muka mutane da dama suna ta magana akan cewa ai su sun ga bidiyon ma, sannan kuma bidiyon ya yi muni. Wanda dai har yanzu babu takamaimai cewa bidiyon ya fito shafukan sada zumunta, sai dai 'yan shaci faɗi. Hassan Makeup kuma ya ce wanda yake ƙoƙarin fito da bidiyon ya yi haƙuri. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gane idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wallahi abun babu kyau ko guda asan, wallahi babu kyau, babu kyau abun.
Duk wanda ya ruwa ma wani asiri, Allah zai ruwa mishi asiri. Wallahi wallahi ba dan mun yi hada da ita ba. Tsakanin da Allah raba ka saki bidiyon ta. Wallahi wallahi ka saki bidiyon ta. Tsakanina da Allah da Annabi.
Don ya saki wata ran tashi shi ma za a saki insha Allah, in dai rayuwa ce, in kama dan uwanka kai ma gobe kai, in dai rayuwa ce. Hassan kakka shigo.
Ko daga nan ki sassare ban ni da hakkin ki, ko daga nan kuma abin da kika bani kawai Allah yake hudda mana hakkina. Update. Dan Allah ka ku shiga wannan kwanti inda zan ajiye muku, ka ku shiga. To, ke makaryaciya da kika ce kin ba uwar Sadiya 7,000. Makaryaciya da in biki makarya biki jin daɗi. Uban kowa da ya ga laifin wannan da kunduwa ta yi. Ta ce ta ba na ɗauki 7,000, 7,000 tsilan walki. Ke yanzu nake ba 7,000 mine ina tsaya ina 7,000. Ina tsiya ina 7,000, 7,000 shegiya tsinanniya. Ni da ta Sadiya ake 7,000 sai ma aka ce an ba uwa, amma kuma babu abin da ya kai uwa. Babu abin da ya kai amma uwa ƙarya. To Sadiya Haruna ta ce ko cuto ki ƙarya ta kanki, wallahi ko mu wara cin gutsun uwarki. Makaryaciya banza, makaryaciya wai 7,000. Allah ubangi gaba ki da masiwa makaryaciya. 7,000, to ina tsiya ina 7,000. Ke yanzu kin ba 7,000 har sai ki rinka waɗi. A to dole ta rinka siya ta saya mun waya. Tunda ni a ta ce ta ba 7,000 ma wai ta saya mun waya. A gidan tsilan wacce wacce tana canyuwa kamar ta kashe tana ƙauyen ƙayau. Wacce sai kin saya mun waya. Ki ba wacce mana ta ƙara su ƙara sayan dawa. Ke kuluwa. Kin mance biki saya ba wayewa. Ƙarya ke ce kin karye kin gurɗe a ƙahuwan kin mance. Ji Usaina take cewa ta saya min shaddodi.
Ai WhatsApp ne wata ta maka.
Wata WhatsApp.
Kana ziga.
Ba ina kama ba sunanta.
Ta ce kana ziga ta, ina kwance ina jin.
Eh, ta ce ta saya min shaddodi ma wai.
Shaddodin da kake sa ita ke saya maka.
Duk sharri da ke sa a gutsun uwarki. Wallahi ko tsilan uwarki aka sai da wannan tsohon mai gurura in kin in ya isa sai shaddurin da nake sa Allah tsine min albarka. Wallahi biki ko ki karan kanki kin niki bai isa sai yayi wannan shaddurin da nake sa saboda kin ga yadda nake sa nake huddawa. Tsohuwar makaryaciya wai har ta saya ba wai uwar Sadiya Haruna, wata ba uwar Sadiya Haruna wai 7,000. Ke yanzu nake ba 7,000 sai ni. 7,000 ba 700,000 ba. Ke yanzu an da ke nuna ke babban masu ce don kin ba 7,000 sai kin wuto kin waɗi. Bari a ina shiga uwar Sadiya ta bata 7,000 makaryaciya banza aure ce wai ke ko in baki makarya baki jin daɗi. Ubangiji Allah gama ki da masifa guduwa. Ubangiji Allah gama ki da bakan masiwa, Allah tsine ma ya tsine ma uwarki. Dan ubanki wannan gwangajen tambaye abba waya ki shi. 40,000 na sai shi a tsakanin 40,000, 40,000 na sai shi ko 35,000 ne na sai wanga a gurin abba waya. Ni guda man ci kunu ne sai shi. Na ci ƙarami dan 5,000 ne wanda so zgege ne. Mu mata ihu dan Allah. Yeho kin yi asara tilli araye tai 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 eh ƙarya kuɗi ko babu. Ke yanzu na kima baki sai babba. Bluetooth din ma baki sai babba. Sai ƙarami wanda an wasu yake sha. Dan ubanki wannan na gwarin ne na buga a jarida wannan gashi nan ya daɗe ya jima a guri na wannan. Babban Bluetooth ne na sai a gurin abba waya amma ki kuma ƙarami ne ku tai kwat ɗin kunduwa ku gani ta sa ƙaramin Bluetooth shegiya tsinanniya.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine halin da Adam A Zango ke ciki gaskiya fa ta bayyana. A halin yanzu dai akwai wani babban masoyin Adam A Zango da ya wallafa wani sharhi a shafinsa na TikTok, inda ya bayyana cewa fa bai kamata a ce a tsaya a asibitocin Najeriya ba, ya kamata a ƙara ɗaukan mataki na gaba domin ganin yadda kan Adam A Zango ya tare jini, sannan kuma har ila yanzu baya takawa domin ko kafarsa an ɗaure. To sai dai kuma a halin yanzu dai mutane da dama sun bayyana cewa Adam A Zango na samun sauƙi, wanda duk wanda ya je gurin shi gaishe shi sai dai ya fito yana hamdala yana cewa alhamdulillahi. To da alamu dai har yanzu ana can ana ta fafatawa a masana'antar TikTok ɗin kan mabambantan ra'ayoyi.
Wanda daga bisani wannan bidiyo na wannan bawan Allah wanda ya ce Adam A. Zango ya kamata a duba serious. Su kuma su Kocila sun bayyana cewa Adam A. Zango na ci gaba da samun lafiya. To ma sauraro, menene ra'ayinku game da rashin lafiyan Adam A. Zango? Ku rubuta mana a comment section, amma kafin nan ku sha kallo lafiya.
Saƙo zuwa ga waɗanda suke jinyar Adam A. Zango a asibiti. Ba haka ake yi ba. A ce celebrity kamar Adam A. Zango, kun bari kowa yana zuwa gurin shi, mutumin da ya hatsari irin wannan mummunan hatsarin, banda Allah ya taƙaita iya raunin da aka samu a iya fuska ne, amma gashi duk da haka yana daurewa, fuskar tashi ta yi wani irin duhu ta gefe, alamar taruwar jini, amma kowa ya je duba shi sai ya ɗauki waya ya yi bidiyo, kowa ya yi bidiyo. Ku kun bari yana matsayin celebrity kamar shi. Saif Ali Khan wuƙa aka zagaya aka caka mishi, amma tun da aka kai shi asibiti, wayanda aka bari suka iya zuwa suka gan shi asibiti ƙalilan ne a manyan celebrities ɗin ma. Amma ku duba ku gani, bawan Allah nan yana kwance, ku karin kanku kun sani wallahi Adamu dauriya yake yi. Ina magana ne a matsayina na shugaban masu murya masu fassara fina-finan Indiyan Hausa, shi yasa. Amma ban da haka wallahi.
Abin da nake so in dan ƙara jawo hankalin masoya da abokan arziki, kowa ya kwantar da hankalinsa. Adamu yana samun ƙoshin lafiya saboda an mai aiki a ɗan gwiwan da ya ɗan samu matsala na daman nan ne matsala. To amma yanzu an sama doctor ya mai aiki, an mai a wurin, ya fito lafiya, ya samu bacci. Muna so mu jawo hankalin mutane da abin da kuke gani, ku kwantar da hankalinku. Yawa, ku kwantar da hankalinku a harkar social media. Mutane da yawa daman wani abu suke jira a zo, mutum ka zo gaishe da mutum, abu sai ya canza.
Gaskiya ne.
Da Allah ya haƙuri, a kwantar da hankalinsa.
To Kun ji dai bayani daga bakin Kocila, aminin Baba Adamu.
yana nan.
Da Allah masoya, ku ƙara kwantar da hankalinku. Baba Adamu yana cikin ƙoshin lafiya, yana ƙara samun sauƙi a kullum, kuma yana ƙarƙashin kulawar likitoci ƙwararru, suna ƙara kula da lafiyarsa. Kawai addu'a, kamar yadda Kocila ya faɗa, addu'a muke da buƙata ku ci gaba da masa a koda yaushe.
A ci gaba da mai addu'a, bugu da ƙari ma duk mutumin da ya fito daga irin wannan motan, ai abin ka taya shi murna ne da addu'a, ai abin farin ciki ne.
Gaskiya ne.
Mutumin da zai in yi bacci ya farka zai ansa waya, ai kaga abin ya ansa waya ya ce wane ne, eh mu gaisa, waye waye, to kaga ai abin ai farin ciki ne.
Gaskiya ne.
Da Allah kowa ya haƙuri.
Muna godiya.
Addu'a kawai Adamu yake nema, ku bi shi da ita.
Gaskiya ne.
Dan Allah a yi haƙuri, yana nan cikin ƙoshin lafiya, yana waya, za a ba shi waya ya ansa, ya yi magana da mutane, ya taka kafan ya je ya fitsari, ya dawo ya sallah. To alhamdulillah.
Mu ƙara gode wa Allah.
Mu ƙara gode ma Allah.
Ba takura wai a cewa a takura wai da mutane gashin dai ɗauka sai wanda ya ga cewa na zubar da mutunci na ba na yi ba wani musulmi ɗan ana haƙuri.
Ba laifi ba ne.
Ya ɗauka.
Ba komai ba ne wallahi. Ba komai ba ne.
Komai ba ne.
Ba komai ba ne.
Wallahi,
Wallahi.
Ire-iren su, ire-iren waɗanda na san muna da saɓani ko ni da wasu, babu damar nan ba zan bari ta wuce.
Allah baka lafiya. Allah baka lafiya wa. Allah baka
Wanda ya ga mota ya san cewa Idan ba dama ne Allah ya
Wallahi. Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne boss, wannan gaskiya ne boss, wannan gaskiya ne boss.
Lilin Baba, bani da abin da zan ce a gare ka sai dai in ce na gode, Ubangiji Allah ya shi maka albarka. Sannan kuma ka tabbatar min da cewa ni mace ce mai daraja a duniya da kuma idanka, da har na iya tunkarar ka ne maka zance akan maganar cewa Adamu ba shi da lafiya. Dan Allah dan Annabi, rigima idan mun san farkon ta ba mu san ƙarshen ta ba. Sannan kuma za a iya wayar gari Adamu ya rasu, a daidai lokacin za ka yi kukan na da na sani irin na rayuwa. To gaskiya Lilin Baba, na ji daɗi da ka ɗauki shawara ta. Tabbas na ji daɗi, kuma ina alfahari da kaina, kuma yanzu ina jin cewar eh, ni ma na yi jan wuya, na ci fari, na isa da har ina ba da shawara kuma a yi amfani da ita. Gaskiya na ji daɗi sosai, wallahi sosai. Ubangiji Allah ya ba Adamu lafiya. Ya Ubangiji, sanadiyar da na zama ta wannan sulhun da ya kasance tsakanin Lilin Baba da Adam Zango, Allah Ubangiji ka shirye ni sanadin wannan abin, ya Allah. Kai.
Zuwa dubiya sun yawa, 'yan zuwa dubiya sun yawa. An ce mu gaya muku ana ma damun mutane, suna yin yawa a wajen harkan dubiyan nan. Dubiyan nan ta Adamu Zango. Yau a bar shi ya huta, a bar shi ya huta. Da ba an watsar da shi ba ma, da Adamu Zangon duk ba an watsar da shi ba, ana cewa ta kare mai. Eh, mutum nawa ne suke surutai da cewar ai ta kare mai, ta kare mai, ba abin da zai iya, wallahi tallahi ta watse mai, ba shi da kuɗi, ya yi kaza, ya hau live yana waye, yana kiran account number. Shine yanzu da yawa wasu ma za su zo dubiya. Ba ma son dubiya irin wannan, mun gane? Ba ma son dubiya irin wannan. Da can ai akwai waɗanda duk sun wawwatsar da shi. Yauwa, ba wai ina magana ne akan Lilin Baba ko Ummi Rahab ba, ba akan waɗannan nake magana ba. Akwai wasu mutane wanda suna nan suna cewa Adamu Zango ta ƙare mai. Yauwa, don wasu.